Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa abubuwa suna ci gaba da ɗaukan ɗumi a kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ma dai a wannan karan akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar musamman kan ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea. Muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar yunkurin su na cefano ɗan wasan gaba da kuma rahotanni da ke ci gaba da alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a daidai wannan lokaci da ma makamar Conor Gallagher. Za mu dubi waɗannan rahotanni kafin mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji bayanai daga ƙungiyar, musamman Riccardo Calafiori da ƙungiyar ta Arsenal take ci gaba da zawarci a daidai wannan lokaci tare da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna. Za ka ji bayanai dangane da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske idan muka dangana Arsenal, yayin da a birnin Madrid akwai bayanai da ke alakanta su da jerin 'yan wasan baya ko shakka babu. Duka dai za mu ji waɗannan bayanai inda muka samu ba'asi dangane da yadda tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa za ta kasance. Duka dai za mu yi sharhi akai a daidai wannan lokaci idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa. Akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, akwai bayanai daga Manchester United bayan ta kammala cefano Leny Yoro da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. Akwai rahotanni da ke cigaba da alakanta ƙungiyar da cefano wasu sabbin 'yan wasa tare da cefanar da wasu daga cikin tawagarta. City ma ta kammala cefano ɗan wasa na farko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta gabatar da sabon riga. Za mu ji bayanai daga sansanin ƙungiyar musamman yunkurin jami'in Lamine Yamal na ganin cewar ya gyara kontragin ɗan wasan a cikin sansanin ƙungiyar tare da zawarcin Nico Williams da kuma Dani Olmo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai daga PSG ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman wa bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ƙwarai da gaskiya ci gaba da riƙe wuta tare da jeho mana data ba tare da ɓata lokaci ba. Baban gida Dida shi ma dai ya ki daga kafa. 'Yan Barcelona sun kama da wuta a daidai wannan lokaci, kuma dole ne mu riƙe wuta a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske, saboda babu wani sauran ɗan kafa ba ɓata lokaci cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona za mu dangana a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da sabon riganta ita ma shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Kwarai da gaske kakar shekara ta 2024 zuwa 2025. Ƙungiyar ta riga ta gabatar da sabon riga, mun ga ta yi amfani da tsofin mashahuran 'yan wasan ta duka a cikin wannan gabatarwa irin su Ronaldinho da kuma Andres Iniesta, wanda duk sun kasance a cikin wannan faifan bidiyo da ƙungiyar ta gabatar dangane da wannan sabon riga nata shirin tunkaran kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025. Riga ya kyau. Dama mun sani dan wasa Lamine Yamal an riga an canja masa lambar riga. To wannan sabuwar riga nasa ita ce ta mamaye rigunan da aka cefanar a ranar farko dangane da wannan sabuwar riga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A cikin kashi 100 na jerin riguna da aka cefanar da Barcelona a ranar da aka saki wannan riga, wato ranar Alhamis kenan, a sanyin safiyar Alhamis din, dan wasan kashi 75 rigunansa kawai aka saya. Kuma gashi mutanen kamar sun gane lissafin su ma rigunansa sun fi na kowa yawa a cikin jadawalin riguna da aka fidda a wannan ranar. To rigunan Lamine Yamal su aka fi saya, rigansa mai wannan lamba 19 da aka karɓi rigan ɗan bencin da aka bashi. To gashi dai ƙwarai da gaske ɗan wasan kafin ma a je ko ina yana kawo kuɗaɗen shiga a cikin aljihun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Pedri tare da Gavi su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka raka Lamine Yamal wajen cifanar da sabbin rigunan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shagunan ƙungiyar a wato sanyin safiyar Alhamis zuwa daren Alhamis da aka karkare cifanar riguna aka rufe waɗannan shaguna a wato sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kadeji tun kafin aje ko ina Lamine Yamal yana mamaye abubuwa daga sassa daban-daban a cikin birnin Barcelona. Jami'insa Jorge Mendes, kasan ana maganar jami'an ƙwallon kafa. Jorge Mendes yayi bala'i, yayi jami'i wa Cristiano Ronaldo, shine jami'in su David De Gea, manyan 'yan wasa Enrique Carlos Casemiro, hatta Bruno Fernandes shi ba jami'insa ba ne, amma sai da ya shiga yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kafin aka samu ɗan wasan ya kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United. To ya hango abin da ya hango, ya ce a radu ba a isa ba, wannan kontragi da aka bawa Lamine Yamal ya amince da shi, dole sai an yi gyara a cikin wannan kontragi. Kasan dan wasan yanzu bai kai ya sanya hannu akan kontragin wa ƙungiyar farko na Barcelona ba. Har yanzu ƙaramin kontragin sa na karamar ƙungiya ke amfani da shi. Sai ya kai shekara 18 tukunna a nan zai sanya hannu akan kontragin babban ƙungiya na farko. To wannan yarjejeniya an riga an kullo ta saboda kada dan wasan ma ya gudu wa Barcelona.
To lissafin ta kenan. Shi yasa a wannan mataki jami'in sa Jorge Mendes yake a rado ba isa ba. Dole ne a ɗauko waɗannan takardun kontragi a zauna a yi gyara a kai. Dole ne a warware zare da aba, kuma dole a ƙara albashi wa ɗan wasan saboda irin rawar da ya taka a duniyar ƙwallon kafa ya zuwa yanzu. Dama ƙwallon kyauta muke musu ne? A bashi kontragi a gyara, a sa kuɗaɗe maƙudai, kuɗaɗe masu romo, ko fund ko euro 100,000 yake ɗauka yanzu. Irin wannan ƙwallon da yake buga cancanci a bashi a shekara 17. Balle kuma a ce ya shiga 18 yana ƙara tafiya yana ƙara zama jan wuya, a bashi kontragin nan ya sanya hannu akai shine abin da muke buƙata yanzu yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Lamine Yamal za mu jira mu ga lamarin sa yadda zai kasance tun da fa ƙwarai da gaske gashi jami'insa Jorge Mendes ya ce ba isa ba sai an sabunta kontragin wannan dan wasa. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, idan muka tsallake bayanai kan Lamine Yamal, matashin dan wasa wanda Luce Ludayin sai kikan daho yana kan ganiyarsa yana kuma ganin gabansa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Bayanai ne sun tabbatar da cewar shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya furta wa Deco cewa yayi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa ya ce fano Nico Williams da kuma Dani Olmo sun dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun kama aiki. Shugaban ƙungiyar ne ba da wannan izini kai tsaye. Ka san mun ji bayanin cewa shi Nico Williams an riga an gana da jami'insa a birnin Zaragoza domin a yi masa wannan tayi na farko ya je ya nazari akai kuma a ji ba'asi daga gare shi. Nico Williams an riga an rufe shafinsa dangane da maganar ganawa. Shi ma ɗan wasa Dani Olmo an bayyana cewa a ranar Talata da ta gabata an gana da jami'insa. Kwarai ko da gaske Deco da jami'in wannan ɗan wasa sun gana domin ganin cewar sun masa tayi na farko a hannunsa. Yawwa, ya zama da cewar sun riga sun samu wani abu a ƙasa dangane da ƙungiyar ta Barcelona tsakaninsu da wannan ɗan wasa. Ahmadu na ƙasar Cote d'Ivoire, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ƙwarai da gaske ƙungiyar yanzu kam ta fara riƙe wuta kan cefano Dani Olmo, wanda ka riƙe wuta kana matuƙar buƙatar a cefano Olmo nan. To bisa ga dukkan alamu mafarkinka yana iya zama gaskiya ƙwarai da gaske dangane da sansanin ƙungiyar a wannan mataki. Amma sai dai ɓangaren Nico Williams a nan zance kwana. Dan mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, wato ni menene sunan tsohon mai horar da 'yan wasan Barcelona, tsohon mai horar da 'yan wasan Barcelona Valverde ko Ernesto Valverde, ƙwarai da gaske ya bayyana cewar su ba su san wani zance ba. Abin da suka sani guda ɗin shine kawai ɗan wasan zai dawo, zai kuma shiga cikin sansanin atisayen ƙungiyar saboda yana jin daɗin kasancewa ƙungiyar, kuma zai dace gaba da murzali da shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa. Zancen banza ne. Yawa za ka ce ma na gaya ma zancen banza kan zancen banza ne. Duk ɗan wasan da aka maganan yake da kuɗin fansa a cikin kontraginsa musamman a gasar La Liga, na gaya maka idan har ana da niyyar cefanar da shi kawai kuɗin ake zuwa a biya a shalkwatar hukumar gasar La Liga, sai dai a kira ku a gaya muku kawai an biya kuɗin fansan wani, ya ɗauki jakar sai tafi kawai shikenan. To bayani kenan dangane da wannan ɗan wasa wanda an bayyana cewa Dani Olmo dole ne akwai ɗan wasan da sai ya ba da wuri a cikin sansanin Barcelona kafin ya samu gurbin da zai taka leda. To bayanan su nuna cewa Ilkay Gundogan shine ɗan wasan da ake nazarin ƙungiyar za ta sallama shi domin ganin cewa an buɗe wannan gibi wa ɗan wasa Dani Olmo ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka dai ji bayani. Gundogan ɗin nan sun riƙe wuta sun rantsi da Allah sai sun kifanar da shi. To Allah ya kyauta. Ana sa ran cewar ƙungiyar ta Barcelona za ta buɗe filin wasan ta na Spotify Camp Nou inda za ta karɓa kuncin magoya baya 64,000 a wato ƙarshen shekarar nan, duba da cewar ƙungiyar dai tana sa ran daga nan za ta ci gaba da samun kuɗaɗen shiga a cikin aljihunta masu kauri. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana shine kamun korafin cewar ta ya za a ce Barcelona ba su da kuɗi kuma suna gina filin wasa. Ai ka san matsalar shine akwai dokoki ne a harkar ƙwallon yanzu. Na maka bayani dalla dalla ƙwarai ko da gaske, na gaya maka kuɗi akwai su bayan da za ka kalli ƙungiya irin Barcelona shekara nawa suna ƙwallo kuma babu abin da yake ƙwallo kawo kuɗi ka ce ban ba su da kuɗi. Maganar kuɗi ka akwai su, amma tsare-tsare da aka kawo da dokoki da aka kawo su ne suke hana ƙungiyar kashe kuɗi a kasuwar musanyar ɗan wasa da kuma yin rajista. In ka ce fano su ba kuɗin da ka samu suka shiga cikin ƙungiyar su ne zaka da su ka kashe su, kuma baka isa kashe su duka ba. In har kuma ka je kai ce fa nan akwai matakin da aka saka na albashin da baka isa ka haura yawan wannan kuɗi da zaka biya ba a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To shi yasa abun ya yawa. Dan ka san yanzu a gasar La Liga wannan kasuwar fa euro 172 aka kashe. Euro miliyan 172 kacal aka kashe a gasar La Liga. Gasar ajin Premier euro miliyan 40 ne babu a euro biliyan a kuɗaɗen da suka kashe. Sun kashe euro miliyan 968 yanzu haka da muke magana da kai, bayan Manchester United ta kammala ɗaukar Lenin Euro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Ka gane gasar ajin Premier suna cin karensu ba babbaka kenan. A haka wai an yi yunƙurin saka musu dokoki. Kai, Ana tsiya a gasar Premier, ina ga maka. Kai, a cikin Barcelona an bayyana cewar ƙungiyar dai tana sa ran cewar Andreas Christensen tare da Robert Lewandowski za su da atisaye a ranar Litinin, yayin da zuwa ƙarshen wannan sati Marc Andre ter Stegen, Ilkay Gundogan, Julius Kounde da kuma Rafinha duka ana sa ran cewar za su da sansanin atisayen ƙungiyar, duka dai a shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasa João Felix fa kamar akwai matsala kan lamarinsa gaskiya. Barcelona tana so ta ɗauke shi, amma Atletico Madrid ta ce kuɗin da za a biya a ɗauke shi kawai kontragi na dindindin da kuma kuɗin fansa euro miliyan 60 kawai shine abin da suke buƙata. Haka kuma yanzu Barcelona in aka ce su biya euro miliyan 60, a radin Allah an haɗa su da aiki. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ta Barcelona mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda ƙwarai da gaske ba shi ya za same ni na ta bin hayaniya, ba sa son Victor Osimhen, kaza kaza kaza, waye mutu waye dawo. To ai ni ba ni ba ne mai sayan Victor Osimhen ɗin nan. Osimhen ɗin nan kuma yanzu wai shine kuka riƙe wuta akan sa kuke tattaunawa. Duk da bayanai sun nuna yanzu kamar ƙungiyar tana so ta sauya lissafin nata gaba ɗaya don ta mai da hankali kan Julian Alvarez, saboda zai fi kasancewa dan wasan da zai fi arha akan Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Shi Osimhen ga tsada ga rashin kunya, shine abin da yake damuna da ƙungiyar su ta Napoli da shi karan kansa. Billahi lazi ga uban tsada, euro miliyan 100 da ake buƙata a kanka, kuma an jima a ganka a shafin Instagram kana hayaniya kana zagin wani. Shine abin da ya kasance damuwa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Yanda kaga Victor Osimhen yake bashi da kunya, hakan mahukunta suke a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, musamman Aurelio De Laurentiis. Ba shi da hankali ko na minti ɗaya na gama a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma dai an bayyana cewar ƙungiyar ta PSG tana ƙoƙarin mai da hankalinta ne kan Julian Alvarez domin ganin cewar ta ci gaba da inganta abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar. Goncalo Ramos shine ake tunanin ƙungiyar ta PSG yanzu dai tana ci gaba da nazarin shin wane ne zai saye shi domin ganin cewar sun buɗe ƙofar da za su samu su kefano ɗaya daga cikin Osimhen.
Ko kuma ɗan wasa wato Julian Alvarez na Manchester City. Alvarez matsalar shi ne har yanzu City bata ce ga farashi ba. In kuma idan har City za ta sayar da shi, to dole ɗan wasan sai ya matsa ƙaimi, ya ƙoƙarin taka wuyan Pep Guardiola. Yanzu kuna tunanin zai taka wuyan Pep ne kan bala'in nan? Kuna ruwa kawai shine abin da zan gaya muku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewar dai ƙungiyar tana ci gaba da riƙe wuta dangane da ɗan wasa João Neves a daidai wannan gabar, wanda ƙwarai da gaske João Neves ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG take ci gaba da sa wuta a kansa, kuma tana fafutukar kaushi, duba da kyau tattauna ta yi nisa tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica kan wannan ɗan wasa. Euro miliyan 70 shine yarjejeniyar da ake sa ran cewar ɓangarorin guda biyu za su wato ƙulla dangane da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea, wanda ƙwarai da gaske Abubakar Umar ‘'yan kanki shi kuma kira na yake min ya fi son Victor Osimhen. Abin yana bani mamaki ba, kowa yana son ɗan wasan da yake so a matakin da yake buƙata. Shi yana son Osimhen, Nuruddin daga jihar Taraba shi ma Osimhen yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shugaban magoya baya baya son sa na Arsenal, baya son Osimhen. Shi sarkin yaƙin Arsenal ma baya son Osimhen. Shi ma Isa mai faci duk Victor Gyökeres suke buƙata, har da Kabiru direban tirela Victor Gyökeres kowa yake cewa yake so a sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Shi kuma Abubakar Umar ɗan Gangi ya ce Osimhen ɗin ne shine abin da yake buƙata a wannan mataki a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda ya yarda da aikinsa, in dai ba wai na manta tattaunawa da muka yi da shi ba a sanyin safiyar Alhamis. Kwarai ku da gaske, to ka san yanzu Juma'a ta zo, ai Alhamis kan abin da ya faru a cikin sa ai yayi nisa, kuma da safe muka tattauna da shi, bayan nan na shiga gwagwarmaya daga sassa daban-daban gaba ɗaya. An bayyana cewa har yanzu Chelsea tana saucin ɗan wasan gaba, tana buƙatar cifaro ɗan wasan gaba da kuma ɗan wasan gefe, amma suna jira su ga shin ya yanayin kasuwan zai kasance tukuna. Su ga yanayin kasuwar, su ga yanayin yadda ƙungiyoyi za su yi cefane, daga nan ne za su yanke hukuncin yaya ne abin zai kasance musu a wato shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa dangane da cefano ɗan wasan gaba. To muna jiran kasuwa kam, amma tafiya take. Kwarai ku da gaske tana tafiya ne, tana ƙara nisa, abubuwa suna ƙara ɗaukar ɗumi, ƙungiyoyi suna ƙara cefane. Dole ne mu je Manchester United don tafi kowa riƙe wuta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma an bayyana cewar barka ji matsalar ba da kontragi na tsawon lokaci da kuma maƙudan kuɗaɗe wa masu horaswa. Har yanzu Chelsea tana biyan Graham Potter, tsohon mai horas da ita, kontragi take biyan sa na kuɗin albashi euro ko in ce fan 200,000 a ƙarshen kowane mako, kuma ba za ta daina biyan wannan kuɗi ba sai ƙarshen watan Oktoba na shekara ta 2024. Ka dai ji bayani, ka gane cewar matsalan ba da kontragi wa mutanen da ba su san aikin harkar ƙwallo ba, in suna ba da kontragi dole su dinga shirme. Shi za su ke ba da kontragi shekaru 10, shekaru nawa wa 'yan wasa, aikin banza ne. Kai ga Chelsea nan ba, Allah ya sauke kawai. Kar Abubakar Umar 'yan kanki da safe turo min 'yan sanda ne. Amma mu dangana shagon Bala Special Suya, nan ma dai mu ji bayanai dangane da wannan shago ƙwarai da gaske, wanda fa tabbas akwai bayanai daga wannan shago, duba da cewar in dai kana buƙatar nama ne mai inganci da nagarta a jihar Kaduna, baya wannan shago. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034.
32 1401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya. Tunda muna Chelsea, ƙwarai da gaske idan muka dangane shi muka tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an bayyana cewa tana shirin ba da sabon kontragi ne wa ɗan wasan tun tsakiya Cole Palmer, tare da ƙara masa kuɗaɗen albashi da yake ɗauka, kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar tana fata kuma tana da ƙwarin gwiwar cewar ɗan wasa Cole Palmer zai zauna ƙungiyar har nan da tsawon shekaru 10 masu zuwa. Dan ya taka rawa na kakan wasa guda, kun fara lissafin shekaru 10, ka jirin abin nasu ina. Yanzu sai a bashi kontragi shekaru 10 ba. Billahi kar ka ji mamaki aka ce kontragi shekara 10 aka ba wannan ɗan wasa. Sun ɗauka ƙwallon kafa ƙwallon kwando ne, ba su san su ne suke cikin kwando kansu yake kwando ba. Allah ya kyauta lamarin, kawai shine abin da zan ci a wannan mataki. Chelsea dai an bayyana cewa a daidai wannan gabar da yiwuwar kuma ta iya sau shawara. Tana nazari ne dangane da wannan sabon contract, amma suna tunanin ba za a ba da wannan sabon contract ba, sai dai kawai ai yarjejeniya tare da ɗan gyara kuɗin albashi da yake ɗauka a cikin sansanin ƙungiyar, domin ganin cewa an bashi ladan aikin da a kakan wasan da ta gabata. Gaskiya taka rawa, in dai ladan aiki za a bashi, wannan ba damuwa ba ne ƙwarai da gaske. Ladan aiki yana da amfani dan a bashi ƙwarin gwiwa, kuma sauran 'yan wasan ma a gwada musu cewa duk wanda ya ƙoƙari ƙwarai da gaske akwai abin da zai samu a ƙarshen kakan wasa ko a kakan wasa mai zuwa. Duba da cewar hakan yana ƙara ƙwarin gwiwa wa tawagar jerin 'yan wasa da jerin ƙungiyoyi suke ɗauke da su, ko shakka babu. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewar Chelsea dai ta ɗauki ɗan wasa wato Pereira, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham Andreas Pereira, a matsayin wanda zai mai gurbin Conor Gallagher idan har Conor Gallagher ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea an bayyana cewa tana lissafin biyan kuɗi ƙwarai ku da gaske, euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 35 shine abin da take sa ran cewa za ta biya kan wannan ɗan wasa Andreas Pereira, wanda tuni ta ga jami'insa cewar tana buƙatar ɗan wasan kuma tana so ta ji bayani dangane da kontragin wannan ɗan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, kamar da bayanai suka tabbatar. Ka dai ji bayani dangane da Chelsea suna nazarin cefanar da wane ne dan wasa Conor Gallagher tare da mai gurbinsa da Andreas Pereira, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ƙwarai Manchester United a wancan lokaci ta sallame shi ne dangane Fulham, amma rawar da ya taka a gasar ajin Premier na ga shine abin da ya gamsar da Chelsea cewar shine dan wasan da ya dace domin ganin cewar ƙungiyar ta ci gaba da rakalmura, ta ci gaba da fafutuka a kakan wasa mai zuwa. Kai mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki, wanda ƙwarai da gaske tunda muna birnin London ne mu dangana ƙungiyar Arsenal ta gabatar da sabon riga da jerin 'yan wasan ta za su sanya a kakan wasa mai zuwa. Kakan 2024 zuwa 2025 kenan. Kaga rigan su na biyu kenan a wannan kaka, ko in ce a kakan wasa mai zuwa. Rigan kuma ita ma dai gaskiya ta yi kyau, ba laifi. Kwarai kwa rigan kawai abin da take buƙata Riccardo Calafiori ne, amma kuma Calafiori an gagara kullo yarjejeniya. Ina ga maka har yanzu tattaunawa tana gudana tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. An bayyana cewa yanzu an tsaya ne cak. Ina ka san an ce maka an tsaya cak, to abin da ake nufi an tsaya cak, yadda ka san ɗan sandan da ke tare hanya ya tare kowa, an tsaya cak, haka aka tsaya. Babu wani ci gaba saboda yarjejeniyar ta gagara kulluwa. Abinda Arsenal take so ta biya daban, abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern da take so daban, abin da ɗan wasan ke so daban. Kowa yana nasa matakin a wannan daidai lokaci da ake gaskiya. Shi an samu rarrabuwan kawuna yayi yawa, wanda an kai ga matakin cewar sai an samu maslaha musamman tsakanin Arsenal da Bayern kafin a samu mafita dangane da lamarin wannan ɗan wasa. Akwai matsala gaskiya dangane da yarjejeniyar Riccardo Calafiori a wannan mataki, wanda na fahimci takaici shugaban muga bayan ƙungiyar Barista, wanda ya same ni na ga min akwai damuwa. Shi kuma dan tsabaragen ya gagara sayan Calafiorin sa ba, amma yana cewa Manchester sun sayi wani mai sikila. Billahi lazi tsabaragen rashin mutunci. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Riccardo Calafiori, wanda fa tabbas dole ne sai an jira. An bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal ta wato a cikin tattaunawa da suke yi, Bologna ta tuntuɓi ta dangane da ɗan wasa wato Jakub Kiwior. Ka san kiwon nan fa sai da aka ce musu su ɗauke shi a ƙulle yarjejeniya, su ɗauke shi ya zama da cewa shi ma yana cikin wannan yarjejeniya na cefar da Riccardo Calafiori. Suka ce Allah burba san zancen ba, gashi kuma sun dawo suna neman mafita ne. Billahi lazi mafita suke so. Su kuma FC Basel sun ce fa lallai lallai wannan kashi 50 ɗin nasu sai an biya su. Kagan aka yi ta euro miliyan 50.
25 zai koma aljihun ba menene sunan su Bologna, 25 zai shiga aljihun FC Basel. To in aka yi haka, in aka tafi a haka, FC Basel ta fi kowa cin riba, saboda Basel an sai dan wasan euro miliyan 4 ne, kaga ta samu euro miliyan 29 kenan ita kaɗai kan Riccardo Calafiori. Ita kuma Bologna lissafin ta kenan kullum wannan kuɗin da za ta samu ba zai kai ma ta mai gurbin Calafiori har ma ta ci riba ba. Shine inda zancen ya kwana. Amma haka sun ke fara da Zirkzee wa Manchester United ai. Kwarai kwasa akwai kuɗi a susun su. Su yi cefa ne kawai su ko su yi cefa ne shine abin da ya dace dangane da wannan dan wasa Riccardo Calafiori. Amma bari mu jira mu gani shin ya lamarin zai kasance. Dan shi karan kansa dan wasa Jakub Kiwior an bayyana cewa ko kaɗan shi bai ma bayyana sha'awarsa dangane da dangana ƙungiyar ta wato Bologna a wannan mataki ba. Amma dai an bayyana cewa Arsenal tana so ta cefanar da shi ne akan contract na aro, wanda idan an karkare kakan wasa dan wasan sai dangana sabuwar ƙungiyar da zashi akan wannan contract na dindindin, kamar da rahotanni daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Juventus ma tana son wato dan wasa Jakub Kiwior, musamman idan kai la'akari da cewa dan wasan a wannan mataki da ake ƙungiyar ta wato Juventus sabon mai horas da ita Thiago Motta, tsohon mai horas da shi ne wanda ƙwarai da gaske na son sa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din dangane da ɗan wasa Jakub Kiwior, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Magoya bayan Arsenal dai Riccardo Calafiori shine damuwarsu, amma dai duk zancen ya kwana ne a kowane sassa a daidai wannan gabar. Duk da suka bi da direban tirela mun sani a wannan mataki Calafiori da kuke so, amma babu maganar ɗan wasan gaba. Wayana ma nake maganar ɗan wasan gaba ne dangane da Arsenal ɗin nan ni ko ƙarshe ƙarshe kafin ma in kawo kan faifan bidiyon din nake jin bayanin nasa fa. Shi dai Nuruddin ya ce shi Osimhen kawai ke so. Yawa, a ce fa no Osimhen kawai shine damuwarsa. Kai mu tsallake Arsenal mu dangana birnin Madrid. Akwai bayanai a Madrid ƙwarai da gaske a wannan mataki, tunda Manchester United ta bata ruwa, Madrid ta yi hauka. Sai dai a ce maka suna zawarcin dan wasan baya a wancan wurin, suna zawarcin dan wasan baya a wancan wurin, an jima a ce maka allan firma ba za su sai kuwa ba. Suran su ya lalace saboda Leny Yoro ya bula musu kasa ido. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai dan wasa Magihi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Akwai bayanai kansa ƙwarai da gaske, amma kuɗin fansansa an bayyana cewa fan miliyan 70 ne. Kaga ko wallahi ko me ake Madrid ko giyan wake suka sha ba za su biya fan miliyan 70 su sai dan wasa Magihi ba. Palace ba su ma san da waye suke ba a daidai wannan lokaci. Bayan shi akwai dan wasa Nicolo Schlotterbeck na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. In ka kalli gasar cin kofin zakaru, wannan mai farin kan da yake gefen Matt Thomas ko da yaushe, wanda Vinicius Junior ya saka masa wani uzi a ƙarshen wasan ina gama to shi. Yawwa, an bayyana cewa Juni Calafat shine mutumin da ƙwarai da gaske yana son wannan dan wasa, amma duk da haka rahotannin sai suka zo suka ƙara rana ta cewar Madrid ba za ta sayi kowa ba, babu hanzari a cikin lamarin ta ko na minti guda. Kai hasali ma lissafin ya ƙare akan yanzu yanda za a yi Aurelien Tchouameni ne cikin wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Duk lokacin da ake buƙatar dan wasan baya, idan duka 'yan wasan da suke da su babu su, to shikenan. Kawai menene Aurelien Tchouameni ne kawai zai shiga wannan gurbi ya ci gaba da murza leda kamar da rahotanni suka tabbatar. An bayyana cewar ƙungiyar babu hanzari, kakan da ta gabata ma sun shiga kakan wasa babu dan wasan gaba, sun lashe gasar cin kofin zakaru, sun samu raunuka da wannan dan wasa Aurelien Tchouameni suka lashe gasar cin kofin zakaru. Amma abin da zan gaya maka shine ko zira ƙwallo ya fi sauƙi akan tare gida. Billahi lafi. Zira ƙwallo ya mugun fi sauƙi, duk da akwai su Mbappe yanzu kowace ƙungiya idan za ta buga da Madrid sai ta bi a hankali, saboda ta san idan ta fita harin da za a kawo mata kaman Iraki wani lokaci, saboda akwai Mbappe, akwai Vinicius, ga Rodrigo, Bellingham yana nan, duk dai suna nan mayan shan ƙwallo ne duka a cikin tawagar Real Madrid yanzu. Amma dai tare gidan nan gaskiya ya kamata a gyara shi a cikin sassanin Real Madrid idan har gaskiya ake buƙata. Jude Bellingham da Federico Valverde an bayyana cewa kai tsaye sai da tikitin ka fara wasa a cikin tawagar Real Madrid, ba ma wani kofanto, za su buga wasa ba mako bayan mako, cikakken minti za su dinga samu a ƙarshen kowane mako kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa a wannan mataki Aurelien Tchouameni dama kaji shi lamba 6 da 5 zai koma buga. Kwarai ko da gaske 4 da 5 a turanci kenan ƙwarai da gaske. An bayyana sunansa shi ma kai tsaye inda aka bayyana cewa idan har ya koma murza wannan gurbi Eduardo Camavinga zai ci riban haka, kuma shi ma zai dinga samu yana shiga cikin togar Real Madrid din ana taka wasa da shi ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar. Sai Arda Güler, ƙwarai an bayyana cewa Arda Güler tare da ɗan wasa wato Dani Ceballos ƙwarai za su ci riban haka su ma. Eh, sai dai dama su ci riba ai, musamman ma ɗaya ba zan faɗi sunansa ba, an cire za su ci riba kawai shikenan bar shi haka.
Kasan lissafin ma maganan wanda suke da tabbaci, kaji an kira sunansu, an ce suna da tabbacin buga wasa, an ce wani in ya fita wani zai shiga a wani wuri, sai aka zo aka ce to wane da wane kuma za su ci riba. Eh, wanda za su ci riba sai sun jira duk waɗannan abubuwan sun faru sai su ci riba su kuma. Kaga suna benci kenan kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci, ni dai ba a baki ba. Lucas Vazquez tuni ya ranta anuwa kan sabon kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewa dan wasan zai zauna a Real Madrid zuwa shekara ta 2025 shi ma, inda ya fi sauran Luka Modric, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Real Madrid, ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar. 'Yan wasan ƙasar Brazil suna shirin dawowa sansanin atisayen Real Madrid a ranar 2 ga watan Agustan 2024 da muke ciki. Endrick ko ana sa ran cewar shi kan ma tun a ranar farko zai bi tawagar Real Madrid su dangana domin yin atisayen shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa ƙasar Amurka kafin su dawo su ci gaba da fafutukan murza wasa ƙwarai da gaske. An bayyana cewar daga wato dan wasa Lucas Vazquez yanzu Madrid za ta mai da hankali ne kan sabunta kontragin ɗan wasa Dani Carvajal da kuma Ferland Mendy, kamar da rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kai har yanzu a Real Madrid, kafin mu je ko ina dole ne mu ƙara nitsawa cikin ƙungiyar ta Real Madrid domin mu kama maka bayani. Dan an bayyana cewar yanzu an ba da wuka da nama wa Kylian Mbappe yanke hukuncin wai shin ma wace ƙungiya za shi. Hukuncin yana hannunsa 100%, wai wace ƙungiya za shi. Lokacin da zai da atisaye kai Mbappe ai mallakin Madrid ne yanzu. To lokacin da zai da atisaye shine abin da ƙungiyar ta Real Madrid take bayyana cewa an ba shi wuka da nama. Naga Abdul Madrid duniya yau sai surutu yake dangane da Leny Yoro, kwamfan baki. Shi da Buhari Lawan suna ta kwamfan baki dangane da Leny Yoro. Mun zuba muku ido ne kawai muna kallon ku. Ibrahim Dokin Dakata kan ma ya sani shi kuransa ya lalace ne dan an gagara sayan Leni. Ga kuna da Aurelien Tchouameni, mai da ku da Leny Yoro? Ku bar su manya kawai su ci gaba da turo hotuna tsakar dare ko in sun je training kafin su dawo a kulle rijijiniya. Kwarai ku da gaske, amma dai bayanan sun tabbatar da cewa a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid jerin wato dan wasa Kylian Mbappe an ba shi wuƙa da nama lokacin da zai da atisaye shi zai yanke hukunci, kuma ana tunanin ba zai bi tawagar ƙungiyar ta Real Madrid zuwa ƙasar Amurka shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ba. Zai zauna ne kawai a sansanin ƙungiyar wato Valdebebas a ƙasar Spaniya dan ya karkare shirinsa, inda daga zaran an dawo za su same shi a shirye domin ya fara murzale da ƙungiyar, musamman gasar cin kofin wato Super Cup na nahiyar Turai. Dan wasa yake hari a daidai wannan lokaci shine inda gaba ɗaya hankalin sai karkata kuma ke yunkurin wato murza wannan gasa tare da lashe kofinsa na farko a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mbappe dai an bayyana cewa zai dukkan maiwa domin ya kasance a shirye domin tunkarar wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda ke raba kafa zabi da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. An bayyana cewa a wannan mataki fa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya fara gamsuwa da cewar lokaci yayi da zai dangana Madrid. A baya dai yana nazarin murza leda ko da akalla na shekara guda ne wa Liverpool kafin ya dangana wata ƙungiya ko kuma ya dangana Real Madrid din. Amma yanzu hankalinsa ya fara juyewa gaba ɗaya na mai da hankali ne kawai wa murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sosai ma kuwa Trent Alexander-Arnold an bayyana cewar tun a watan Maris ɗin da ta gabata Madrid take tattaunawa dangane da lamarinsa kuma take mai da hankali sosai kan lamarin wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar a halin yanzu. An bayyana cewar barkati na daɗe ina maganar nan, ina ga muku ku ji tsoron haɗuwar Trent Alexander-Arnold da Jude Bellingham. Ku ji wannan tsoron ba ku ji ba, to gashi tattaunawa ne kawai. Kylian kullum bayanin Bellingham yana masa bayanin Madrid ne, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa domin ya gamsar da ɗan wasan ya ɗauki jakarsa ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya dangana birnin Madrid. Na gaya muku ai, ni na daɗe na faɗa, Bellingham ya san me ke Madrid, sun san me suke, duka abin da a lissafa take a shirye take, duk shiri ne. To gashi yanzu abin yana ƙoƙarin yiwuwa. Dan Bellingham ɗin an bayyana cewa kullum magana yake masa sosai dangane da matakin da Madrid take a duniyar ƙwallo, dangane da abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya da kuma abubuwan da suke a duniyar ƙwallo. Wannan ya fara gamsar da ɗan wasan na cewa lokacin sa yayi da shi ma zai je a taka wannan rawa da shi a duniyar ƙwallo. Ku tsaya kuna wasa za ku sha mamaki yayi. An bayyana cewa ɗan wasa Adrien Rabiot contractin sa ya ƙare kuma lokaci ya da zai shiga tattauna da jerin ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a halin yanzu. Kai mu tsallake Liverpool a wannan mataki tunda su karan kansu magoya bayan sun zama Allah sarki. Alkasim ya ce a musu addu'a, a tausaya musu.
Akwai matsala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Sarauniya kan ta rufa kanta asiri tunda ta gudu daga Liverpool ta samu rufin asiri, tana cin kofuna, sai ta ɓace ma ta tafi biki hankalinta a kwance. Na ga muku, sai ta gama bikinta sai ta dawo kawai ta zo ta kara rahoton cewa ta ji biki, saboda su masu cin kofi ne a daidai wannan gabar kamar da take faɗa. Kai mu dangana Manchester City. City ta kammala cefano ɗan wasa Savio, kontragin shekaru 5 sanya hannu akai, sun ma gabatar da shi ƙwarai da gaske. Ana sa ran cewa za a bikin gabatar da shi ne a gaban ilahirin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City a ranar 4 ga watan Agustan shekara ta 2024 da muke ciki. Dan wasan ya ɗauki riga mai lamba 26 a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, inda ita zai sanya domin ganin cewar ya taya City kare kambun ta na wato tunkarar kakar wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ka ji bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kan wannan ɗan wasa da suke yunƙurin cefano a wannan mataki, wato Savio, wanda sun ma riga sun kammala ɗaukar sa. Ka gan shi da rigarsa mai lamba 26 tare da Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar da Txiki Begiristain, wanda na ga sun yaba ɗan wasan ƙwarai da gaske shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Mu karkare ta a birnin Manchester, Manchester United. Dan wasa Mason Greenwood sun tabbatar da cewa sun kammala cefanar da shi ƙwarai da gaske wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille. Mason Greenwood shi ma ya tsallake Manchester United ya tafi kamar da muka kama maka bayani. Dan wasan ya sanya hannu akan kontragi a ƙungiyar ta yi da aka yi Manchester United ta amince da shi euro miliyan 31.6, wanda Mason Greenwood yanzu kam ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille kamar da bayanai suka nuna. A shekaru masu zuwa idan Marseille ta yanke hukuncin cefanar da Mason Greenwood ƙwarai da gaske, in ta ci riba ko nawa ta samu, rabi da rabi za a raba kuɗin. United ta karɓi rabi, su ma su karɓi rabi, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Ina fatan Mason Greenwood ya taka rawa a wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, saboda tabbas ɗan wasan ban ji daɗin yanayin da abubuwa suka tabbata musamman a shekarun baya bayan nan gaskiya. In ya samu kansa a wannan ƙungiya tabbas zai taka rawa, musamman da ma da mai horaswa Roberto De Zerbi je ƙungiyar. De Zerbi ya ce yana so ya lashe gasar cin kofin Ligan ne nan ba da jimawa ba. Yana so ya kawo ƙarshen fafutuka da PSG take na ganin cewa ta mamaye wannan gasa baki ɗaya. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Manchester United a nata ɓangaren ita ma ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasan Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Kontragin shekaru 5 ɗan wasan ya sanya hannu a kai zuwa watan Yunin shekara ta 2029. Kuɗaɗe da United ta biya su ne suka ruɗa min lissafi in gaya maka. Billahi lazi da zauna ne shuru nace amma kaman kuɗin sun yi yawa fa. Ana maganar euro miliyan 62 suka biya tare da ƙarin euro miliyan 8 a matsayin kuɗaɗen ƙari. Miliyan nawa ake magana kenan? Euro miliyan 70? Kuɗin da yawa fa. Amma ka san wani lokaci ko akwai 'yan wasan da idan iyawansu ta kai wani mataki to ana iya musu irin wannan abun, kamar su Lenin Yaron kenan. Dan ya iya ƙwallo yaron gaskiya. In ana maganar 'yan wasan baya ne malam a wannan zamanin, ɗan wasa ne wanda ya iya duka abin da ake buƙata. Yana da tsayi, ya iya ƙwallo da ƙafarsa, ya iya tare gidansa, yana kuma yin aikin da ya dace a duk lokacin da ya samu kansa amma lokuta da zai aiki tukuru. Yaro ɗan shekara 18 ya murza wasanni 62 ba ƙaramin abu ba ne gaskiya. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma ba matsin lamba fa. Magoya bayan United dole sai sun yi haƙuri da Leny Yoro. Yanzu ya fara ƙwallo, sai an ɗaga masa ƙafa, an tausaya masa, an kuma lallaɓa shi, in ba haka ba kuma ya taɓe. Magana kenan a wannan mataki dangane da ɗan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu, wanda fa tabbas ɗan wasan ya zama mallakinta, ya bayyana matuƙar jin daɗinsa dangane da wato rawar da ƙungiyar ta United ta taka na ganin ta ci shi, kuma ya tabbatar da cewa zai yi dukkan mai yiwuwa domin ya gamsar da magoya baya tare da ba su farin ciki a kakan wasa mai kama a daidai wannan lokaci. Dan wasan ya bi tsawon Joshua Zirkzee ƙwarai da gaske. An bayyana cewa tun a ƙarshen kakan wasa United ta fara aiki dangane da cefano Leny Yoro. Tun gana a lokuta daban-daban da jami'in Leny Yoro da shi kansa dan wasan, yanzu gashi burinsa ya cika, sun yi dukkan abin da ya dace domin ganin cewa dan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Joshua Zirkzee da Leny Yoro 'yan wasa ne guda biyu wanda mahukunta a Manchester United duka sun haɗa kansu guri guda sun amince da wannan yunƙuri. Har da shi karan kansa Erik ten Hag, shi ma yana ɗaya daga cikin mutane da aka gana da su, kowa ya sahale, aka kuma bayyana cewa tabbas ɗan wasa ne wanda ya dace, kuma gashi an ci fano shi. Amma ka lura da cewa a wannan kasuwa United shekara nawa ba ta yi irin aikin da take a wannan kasuwa ba. Yaushe rabon da majiwan United an zo kasuwar musanyar 'yan wasa ta mai da hankalinta kan yin cefane har tana mai gurbin waɗanda suka bar ƙungiyar akan kontragin kyauta. An mai gurbin Raphael Varane yanzu da Anthony Martial ba. Duk an mai gurbin su shikenan, an riga an wuce wajen.
Abin da ya rage kawai shine yadda za su ci gaba da inganta tawaga. To shine sai sun nemo kuɗi, musamman Matthijs de Ligt. De Ligt an bayyana cewa United tana buƙatar kuɗi tare da gurbi a cikin tawagarta, ko shi ko Jarrad Branthwaite. Ina ganin wannan De Ligt ɗin gaskiya zai wuya shi ma idan ba su sayi shi ba. Saboda na hango cewa wannan yarjejeniya da suka kulla da shi ba a banza bane, sun san me suke. Nan da wani ɗan lokaci kawai suke jira kafin su kammala ɗaukarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ba za su shiga tattaunawa da Bayern Munich idan har ba za su sai ɗan wasa Matthijs de Ligt ba. Sun san me suke, abin gaba ɗaya lissafi. Dan Ashworth yana nan, Umar Berrada yana nan, duk da na ga Awaisu yana musu tsiya. Wasu ne masu Umar Berrada. Jason Wilcox yana aiki, kuma kowa aikinsa yake shi kare. Ga Christopher Vivell. Kowa yana nasa aiki, shi sa kaga ake yunkuri da ganin cewa an ci faro 'yan wasa kai tsaye sun shiga cikin dogar. Kuma ba magana ɓata lokacin da suka saba yi a shekar a wata nawa ana tattaunawa kan ɗan wasa guda, yanzu sun dina. Kawai in an shiga yarjejeniyar ka kai tsaye kawai za a siyo ka ne shikenan. Ba za a tsaya na ta wani dogon ba, an ba za ka zo ba kai zaman ka, a je a nemi wanda ake buƙata a kashi cikin ƙungiyar ya dangana domin ya murza leda. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa wa Manchester United, wanda ba tare da ɓata lokaci ba tana kammala Leny Yoro, ta mai da hankali ne yanzu kan cefano Manuel Ugarte. Sun ma kullo yarjejeniyar kontragi da Manuel Ugarte gabaki ɗaya. Abin da ya rage kawai shine a kulle yarjejeniyar farashi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, shikenan Ugarte ya zama mallakin United. Amma Ugarte nan na gaya muku ni ban gamsu da rawar, ka san akan ka sai Ugarte fa gwanda ka bar Casemiro, tsakani da Allah kenan, dan duk abu ɗaya ne wallahi. Abu ɗaya ne gaba ɗaya. Kuma Casemiro ma idan yana kan ganiyarsa baya jin irin tsoron da ya fara ji a kwanakin baya bayan da na jan kati, ya ma fi Ugarte aiki. Ya fi shi aiki dan tare gida ne dama. Su ba su iya ƙwallo ba. Shi yasa yanzu da aka samu ci gaba 'yan wasan tsakiya lamba 4 lamba 6 a turanci da suke fitowa suke ƙwallo, zaka ga sun iya ƙwallon ne zunzurutunta. Ka kalli Aurelien Tchouameni mana. Saboda Allah ka kalli su Rodri, ƙwallon suka iya bugawa malam. Zunzurutun ta kawai suke ɗirka. To abinda Manchester United take buƙata kenan yanzu. In kuma za su yi matakin da za su siyo ɗan duka ne su haɗa shi da Kobbie Mainoo, in sun samu ƙwallo Kobbie Mainoo dinga sauka, to walillahi alhamdu. Amma dai ni bani goyon bayan sai Ugarte da gaskiya. Yawa duk da na ga magoya bayan United din su Ibrahim na Manchester United suna murnar zuwan Ugarte da shi da Abba Ekon duka sun riƙe wuta, Ugarte kawai zo. Ina ganin Gambo Umar tare da manya duk sun riƙe wuta kan ɗan wasan Manuel Ugarte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, wanda an bayyana cewa yanzu kan fa hankalin ƙungiyar ta Manchester United ya karkata ne gabaki ɗaya kan shin ta ya za a yi ta cefar da 'yan wasa, dan sai ta cefar da ɗaya kafin Ugarte shi gaba, musamman tsakiyar fili. To Scott McTominay shine kan gaba a cikin lissafin waɗanda za a cefanar a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar, duba da cewa United ta riƙe wuta tana so ta cefanar da ɗaya daga cikin 'yan wasan ta na tsakiya har da Casemiro. Casemiro ƙasar Saudiya ne suke neman sa kamar da kasanto. Scott McTominay an bayyana cewa shi kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ba ta hakura ba, za ta sake dawowa da sabon tayi. Ka san menene sunansa, Jose Mourinho, ko da ke Mourinho a Fenerbahce ke, amma na ce dama ya san halin kayansa. Ka san McTominay fa dan tashin su a jirkita wuri kawai shine damuwar su. Harry Maguire shi ma tare da Victor Lindelof ana sa ran cewa United za ta cefanar da sunan ba da jima ba, duba da cewa ƙungiyar dai ta bar ƙofar ta a buɗe dangane da duk wani ɗan wasa da kowa ke son saya ya zo ya biya kuɗi ya ɗauka. Dan Ashworth an bayyana cewa United euro miliyan ko ke fam miliyan 3 kacal ta biya domin ganin cewa ta raba Newcastle United da wannan mutumin wanda fa ƙwarai tuni ya kama aiki a cikin birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan gaban ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.